'Yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Kadiriya da sauransu, ya kamata mu san wani abu. Shine babu wani musulmin kirki, musulmin arziki wanda zai fito ya kama fada, ko za mu gan shi ko za ku gan shi yana fada da hailala da salatin Annabi da istighfari. Wayannan abubuwa abubuwa ne wa'inda sun wuce a ce ga wani musulmi yana fada da su kuma yana ci gaba da kasancewa cikin musulunci. Ko da ma ya ce shi yana nan a musulunci, to wannan za mu ɗauke shi a baki ne, amma aikace shi ba musulmi ba ne ba, domin sun wuce a yi inkarin su kuma a ci gaba da zama musulmi musulunci. So abubuwa ne masu kyau wanda kuma kun ce wa'innan abubuwan su ne asasi na ɗariƙunku. To kuma muna fatan haka ɗin abu ne wanda mu ma muna fatan mu kasance ciki masu yawan zikiri, hailala, salatin Annabi da kuma istighfari. Amma ya kamata mu san cewa mu san iyakanmu a ciki. Idan har ya zama wa'innan su ne asasi, to kar mu ji kuma wasu maganganu suna biyo bayan da suke nuna kamar akwai lauje a cikin naɗi, kamar dai ba su kaɗai ba ne, akwai wasu abubuwa wa'inda aka ɓoye su ba a gaya mutane, kuma su ɗin abubuwan kamar aƙida suke, ba ma wai musulunci ba ne da ƙari. Misali, musulmi, na kasance musulmi, amma yanzu ina son kuma ƙarin kusanci da Allah aksar, sai na ɗauki in yawaita hailala da salatin Annabi da istighfari. Kada abin ya zo ya zama kamar ba haka ba ne. A'a, aƙida ce wacce take makfiya, an ɓoye ta. Kada ba ma fatan abin ya zama haka, domin kuwa abu ne wanda za mu ce kamar ba shi da makama in har haka ne, a ce wai wannan kuma aƙida ce mai zaman kanta, ita ce ɗariƙa Tijjaniya ko ɗariƙa Kadiriya aƙida. A'a, mun san musulunci ne, kuma ku Ahlus sunnati wal jama'a ne, sannan kuma kun zaɓi ku ƙara kusanci da Allah ta hanyar wa'innan abubuwa guda uku da na ambata. To masha Allahu, barakallahu fikum da wannan zaɓi, abu ne mai kyau. To amma wasu maganganun da suke biyo baya fa suna ƙara ko suna iya nuna mana cewa ma suna iya sawa mu ji kamar akwai lauje a cikin naɗi, ba iya wannan kuka takaitu da shi ba. Me yasa ne wannan maganan? Maganganun wa'annan mutane ne da zan sanya mana yanzu mu saurara mu ji.
Ai ba Imamul Mahdi ba, ai Annabi Isa ma idan ya dawo a wannan al'umman zai dawo ne a cikin almajirin Shehu Tijjani, kuma zai dawo ne a cikin faidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Batu kuma akan Imamul Mahdi, wannan muridin Shehu Ibrahim ne. Muridin Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Har ma Maulana Shehu Ibrahim zaka ji yana cewa uraji liqal mahdi aunan wa murshidan lahu kullu waqtin fi ridaya majaluhu.
Ai da ake magana ma wai Imamul Mahdi shine katmul auliya. Ai shi Imamul Mahdi idan ya zo almajirin Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim kuma almajirin Shehu Tijjani ne. Saboda haka shi Imamul Mahdi idan ya zo dan faidan Shehu Ibrahim ne.
Abin da su wa'annan din suke cewa, magana suke akan Imamu Mahadi alaihi salatu wassalam. Imamu Mahadin nan wanda ma'arufi ne, ya zo a nassi na hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bishara da cewa Mahadin nan zai zo a ƙarshen zamani, zai daidaita duniya, zai daidaita ƙasa bayan ta cika da zalunci da fasadi, shi kuma zai cika ta da adalci da daidaito tsakanin al'umma. To wannan mahadin yanzu kuma shi ne ake cewa in ya zo zai zama muridi ne na Shehu Ibrahim ko zai zama ɗalibi ne na Shehu Inyasi. Muridi Shehu Ibrahim ko ɗalibi na Shehu Inyasi. Duk da dai na ji wasu sun fito suna cewa ai mahadinku daban, mahadinmu daban, mahadin 'yan Shi'a daban, mahadin ku Ahlus sunna daban. To la ba'as, ba komai, mu je a cewa mahadin da bambanci. Amma tambayar da zan muku a daidai nan gurin shine, shin mahadin da kuke nufin nan dai, mahadin nan dai shi wanda kuke cewa shi din naku daban namu daban, to na wajen naku kuna nufin mahadin nan ne dai da Annabi yayi bishara a kansa, ko kuna nufin a'a, wannan wani mahadi ne daban wanda ku kuka san zai zo, kuma in ya zo zai zama muridin Shehu Ibrahim ne ko kuma zai zama ɗalibin Shehu Tijjani? Idan har mahadin da Annabi ya yi bishara ne, to mu ma shi muke nufi, duk da mun samu saɓani da ku a muwasafat ɗin shi na cewa wasu mu muna ganin an haife shi, ko kuna ganin ba a haife shi ba, sannan muna ganin shi kaza ne, ko kuna ganin shi kaza ne, mun samu bambanci a nan gurin. Amma dai mahadin da muke nufi shine mahadin da Annabi ya yi bishara akan shi, kuma mahadin da kuke nufi shine mahadin da Annabi ya yi bishara akan shi. To in dai wannan mahadin ne, to ya kamata mu san iyakan mu akan sa, domin mahadi ɗaya daga cikin kalifofin Annabi 12 ne da ya zayyana, ya kira su da khulafa, al-khulafa min ba'di 12, kuma haka ya zayyano su. To mahadi ɗaya daga cikin wa'annan khulafa din ne. Ko babu komai a daidai nan gurin Annabi ya yi bishara da cewa mahadin nan zai zo, kuma ba ku tantama kun tabbatar da wannan. Amma Annabi bai mana bishara da Shehu Tijjani ko Shehu Inyasi ba. Ya kamata mu ƙara gane wannan. Wane ne Shehu Ibrahim? Wane ne Shehu Tijjani? Waliyan Allah ne, la ba'as, masha Allah. Da yawa daga cikin waliyan Allah sun zo sun shuɗe. Babu wanda Allah ya fardanta mana sansa a cikin ranmu ya ce kuma sai mun bi shi ne za mu tsira. Babu wannan waliyin, babu wannan waliyan. Wasu waliyan ma sun zo sun shuɗe, ba ma a san su waliyai ba ne, amma shi Allah ya san kayan shi. Kuma dan ba mu so su ba, ba wanda zai rantsa ya ce in baka so waliyi ba wuta zaka. A'a, mun san dai Allah ya fardanta mana san Annabi da iyalan gidan Annabi.
Eh, Allah ya farlanta mana wannan, amma Allah bai farlanta mana bayan wa'innan kuma ya ce lazim sai mun so wasu ba sannan mu shiga aljanna ko mu shiga wuta. Yawa, sai dai kuma wa'inda Allah ya kallafa mana sansa a duniya da lahira, su kuma suka kallafa mana mu so su. Kamar ɗaya daga cikin kulafawan, kamar Imam Ali, sai ya ce to ku so wannan ku bi shi. To labas, yanzu a nan gurin ya zama mana wajibi mu so shi mu bi shi. Kamar Imam Hassan ya ce wannan namu ne, ku so shi ku bi shi, to yanzu ya zama mana lazimi mai mu so shi mu bi shi. Amma banda haka kuma babu wani waliyin da dan ya kasance wali ya ce mana sai mun so shi. Daga cikinsu akwai Shehu Ibrahim, akwai kuma Shehu Tijjani. Ku yi haƙuri, wannan ba ina rage matsayin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ba ne. A ya kamata mu san gaskiyar da take gurin, mu san, mu fahimci abin da ke ƙarƙashin wuraren. Na haka kamar abin da Bahaushe yake cewa ne, masu karin magana, wai bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. To in dai wannan mahadin kuke nufi wanda Annabi ya bishararsa, to ku daina kawo mana zancen cewa wai in ya zo zai zama muridin Shehu Ibrahim ko kuma ɗalibin Shehu Tijjani. Idan har kun ce mana haka, to mu dole za mu buƙaci ku kawo mana hadisin da ya yi wannan bayanin, kamar yadda shi hadisin zuwan Imam Mahadin akwai shi, kun sani. To ya zama lazim ku kawo mana ina kuka samo cewa lazim ne in Mahadi ya zo sai dai ya zama muridin Shehu Ibrahim ko kuma Shehu Tijjani. Kuma ba za ku kafa mana hujja da maganar Shehu Ibrahim din ko kuma Shehu Tijjani ba, za ku kawo mana hadisi nasi, kamar yadda nassi ne ya ba da labarin Mahadin, to ya kamata a ce nassi ne kuma ya ba da labarin cewa muridin wane ne. A cikin muwasafa din shi ya kamata a ce an ambato da cewa muridin Shehu Ibrahim ne kuma ɗalibin Sheikh Tijjani. To ya kamata ku kawo mana wannan. To amma Malam Hassan, a bidiyon da na kunna mana za ku ga cewa an kawo, amma kuma ɗaya daga cikin baitocin Shehu Ibrahim ne. Ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan kuma ba lallai ya zama hujja wajen mu ba, ma zai zama hujja wajen mu ba. Idan kun ce dole hujja ne hakan, sai mu ce to wahayin hakan aka yi? Wahayi ne? Ba wahayi ba ne. Saboda kowa ya tabbatar da cewa daga kan gidan annabta, daga kan gidan Annabi Muhammad aka dakatar da annabci, aka dakatar da wahayi. To kuma babu wani waliyin da ya isa ya zo nan yanzu a wannan zamanin namu ya zo yana ce mana shi wahayi ake masa. Babu wannan waliyin, saboda mun san cewa an dakatar da wahayi. To idan an dakatar da wahayi, shi wannan magana yana aka samo shi? Mafarki? A'a. Zahiri? A'a. To ina, ta yaya zai zama mana hujjan mu? Ina muka tabbatar? Menene shaidar? Ya faɗa mana da bakinsa, ya gaya mana da kansa, shine dalilin? Ba dalili ba ne. Saboda ni ma zan iya zuwa in faɗi wannan, in ce to ai ni ma ga nan aiko ni, ko ni ma gashi yau na kwanta na yi barki, Annabi ya bani kaza, ya ce in gaya muku. Kowa zai iya yin wannan, ko ya zama yayi gaskiya ko ya zama yayi ƙarya, tsakaninsa da Allahnsa ne. Amma kai da kake hankali ya kamata ka tantance ai. To ya kamata mu shiga taitayin mu, irin wayannan maganganun ba su dace ba a janibin Imamu Mahdi, ko da kowa ya faɗe su, in dai ba shi ma ɗaya daga cikin khulafa da Annabi ya ambata ba ne ba. Na'am, wasu za su iya cewa ai in ka ce sharifi ne, to ai shi ma Shehu Tijjani sharifi ne. Na'am, amma baya cikin wancan layin na khulafa min ba'di 12, domin ba mu ji labarinsa ba ko kusa. Wujudinsa muka sani, sai kuma abin da yayi wanda kuma muke ganin natijarsa yanzu. Amma ba dan haka ba, da ba wanda zai san Shehu Tijjani yanzu. Akwai inda kaje a duniyar nan, har da yanzu inda nake nan gurara, wallahi kaje kana ce musu wayo Shehu Tijjani, ba su san shi ba. Wallahi lazim ba su san shi ba, ba su ma san shi ba. To yanzu nan ka ce musu su yan wuta ne, ko ka ce musu ba sa kan gaskiya, ko ka ce musu ba daidai suke ba, ba su taba jin shi ba ma. To kuma kun gani, to kuma kamar wannan mutumin shine za a zo a ce misali hujja ne saboda ya ce yin Imam Mahdi ya zo zai zama ɗalibinsa ne ko zai zama muridinsa ne, sai ya zama hujja a gare ku. Kuma mutumin da Annabi ya ba da bisharan zuwansa yanzu dalili ne wani kuma ami ya zo ya ce ai wannan mutumin da Annabi ya yi bisharan zuwansa ma ɗalibina ne, ko in ya zo ma zai zo a muridina ne. Maqul? Ya kamata kuɗin maslaha mu kiyaye, lallai lallai ba wajen wasan makaho ba ne bakin rijiya. Kuma ku sani cewa ba mun, kamar yadda na faɗa, ba wai mun rena darajar Inyasi ko kuma Ibrahim ko kuma Sheikh Tijjani ba ne. A kasancewar su ma in Imam Mahdi ya zo su zama muridin Imam Mahdi, wannan shine abin da zai kara masa daraja da kima. Ba wai shi Imam Mahdi ya zo ya zama muridin su ba, domin ko a nan haka sai mu kasa gane to wai wane ne kenan, waye shugaban? Mahadin ne jagoran, ko Shehu Ibrahim ne, ko Shehu Tijjani? Sai mu kasa gane, alhali mu kuma Annabi ya ce mana Mahadin ne. To kun ga babu yadda za a yi mu ɗauki maganan wani mu barta Annabi. Dole maganar Annabi ta ce kankat ga duk wani musulmin arziki. Don haka mu maganar Annabi ta wadatar mu, kuma muna fatan za mu ji mu gyara. Kuma ya kamata malaman wa'annan ɗariƙu su fito su fayyace wa mutane gaskiya domin a yi takatsantsan. In ba haka ba, duk mutane yanzu kamar wanda na sa mana yanzu, in suka mutu da irin wannan tunanin da aƙidan nan da wannan waye waye, so waye sanya lahira su za ta kasance? Akwai matsala kenan. Ka ce ba ma Annabi ma, ka ce ba ma Imam Mahdi ba, Annabi Isa ma in ya zo muridin Shehu Ibrahim ne ko kuma ɗalibin Shehu Ibrahim ne. La haula. To wai shin da waliyantakan da annabtakan wanne ne a gaba? Da imamantakan da waliyantakan wanne ne ke gaba? To kun ga wannan da hankali zai bana hukunci akai. Ina fatan za mu gane. Walhamdulillahi rabbil alamin.